Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi mambobin jam'iyyar APC kan siyasar a mutu ko a yi rai yayin da ake shirin gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi sun miƙa fom ɗin tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar APM. Yayin da hukumar alhazai ta Najeriya ta ce aƙalla maniyyatan Najeriya 54 ne aka kwantar da su a asibiti a ƙasar Saudiyya yayin da aka samu rasuwar mutane huɗu. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Alhamis 26 ga watan Zulƙa'ida shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi mambobin jam'iyyar APC yayin da ake shirin gudanar da zaɓen fidda gwani. A wata sanarwa da aka fitar a yau Alhamis, ya buƙace su da su guji rikice-rikicen cikin gida da siyasar a mutu ko a yi rai yayin da jam'iyyar ke fara zaɓukan fidda gwani a faɗin ƙasar nan gabanin babban zaɓen 2027. A cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu da kansa dangane da fara zaɓukan fidda gwani na APC a faɗin ƙasa, Tinubu ya buƙaci masu neman takarar, shugabannin jam'iyya da wakilai su tafiyar da lamarin cikin lumana tare da kiyaye dimokuraɗiyyar cikin gida, adalci da nuna ɗabi'ar wasa wato mai kyau. Shugaban ƙasar ya bayyana zaɓukan fidda gwanin, waɗanda suka fara da na 'yan takarar majalisar wakilai kuma za su ƙare da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a ranar 25 ga watan Mayun 2026, a matsayin masu muhimmanci ga haɗin kai da makomar jam'iyya mai mulki. Ya ce kada su koma tsohuwar jam'iyyar siyasa, siyasar a mutu ko a yi rai da suka riga suka bari a baya. Siyasa wato ya ce siyasa bai kamata ta zama wasan cin nasarar mutum ɗaya ba. Tinubu ya ƙarfafi masu takarar da su ɗauki wannan wato tsari a matsayin wata dama na ƙarfafa haɗin kan jam'iyya maimakon haifar da rarrabuwar kai. A ƙarshe shugaban ƙasar ya yi wa duk masu neman takarar fatan alheri tare da nuna ƙwarin gwiwar cewa APC za ta fito daga zaɓukan fidda gwani cikin ƙarfi da haɗin kai. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi sun miƙa fom ɗin tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC a yayin zaɓen 2027 mai zuwa. 'Yan takarar biyu masu neman shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ADC sun miƙa fom ɗin nasu ne a hedkwatar jam'iyyar da ke birnin tarayya Abuja a yau Alhamis. A wani saƙo da ya wallafa a shafin X tare da hotunan wato taron, Atiku ya bayyana wannan mataki a matsayin gagarumin ci gaba wajen dawo da arziki da kyawawan wato kwanaki ga Najeriya. Ya ce wannan ba kawai tafiyar siyasa ba ce, motsi ne na ƙasa baki ɗaya da aka gina kan fata, sabuntawa da haɗin kan jama'a domin ceto Najeriya daga halin ƙunci. Inda ya kira ga dukkan 'yan Najeriya ba tare da la'akari da yanki, addini ko asalinsu ba, su haɗa kai da su wato da wannan gagarumin aiki. Tare za su kawo wato za su dawo da martabar ƙasa da maido da kyawawan kwanaki. Shi ma Amaechi, tsohon gwamnan jihar Rivers, ya wallafa a shafinsa na X cewa ya shiga takarar ne domin taimakawa wajen ceto Najeriya. Tun da farko jam'iyyar ADC ta fitar da jadawalin gudanar da zaɓukan fidda gwanin shekarar 2026. A cewar jam'iyyar, zaɓukan fidda gwani na kujerun majalisun jihohi, majalisar wakilai da majalisar dattawa za su fara ne Daga ranar 21 ga watan Mayun 2026, inda za a gudanar da zaɓen a lokaci guda a matakin mazaɓu. An tsara zaɓen fidda gwani na gwamnoni a ranar 22 ga watan Mayun 2026, yayin da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa zai gudana a ranar 25 ga watan Mayun 2026. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar APM. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a hukumance yayin babban wato gangamin haɗin gwiwa da jam'iyyar PDP da APM aka gudanar a Mapo Hall da ke Ibadan, babban birnin jihar. Ya ce lokacin sake gyara Najeriya ya yi yanzu, saboda haka a yau yake sanar da tsayar da takararsa domin neman kujerar shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Makinde ya ce halin da ƙasar ke ciki na ci gaba da taɓarɓarewa, lamarin da ya shafi wato ya sa mafi yawan 'yan Najeriya ke rayuwa cikin gwagwarmayar neman abin rayuwa a kullum. Gwamnan ya ƙara da cewa jami'an gwamnati da ke da alhakin kula da jin daɗin jama'a sun yi watsi da nauyin da ke kansu. Ya ce wannan ne ya sa tsawon watanni da dama aka wato tambaya ɗaya ke yawo wato a ran shi, inda ya ce za a dosa daga nan. Wato Makinde ya ce an yi kuskuren tunanin cewa wato 'yan adawa ba za su iya haɗa kai ba. Makinde ya ce haɗin gwiwar da aka ƙulla tsakanin PDP da APM zai baiwa tsohuwar jam'iyya mai mulki damar tsayar da 'yan takara a dukkan muƙamai a babban zaɓen 2027. Tun da farko Makinde ya jagoranci ɓangaren Tanimu Turaki na PDP a jihar Oyo wajen sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da wato APM a matsayin wani ɓangare na dabarar haɗin gwiwa domin zaɓukan da ke tafe. Gwamnan da shugaban jam'iyyar APM na ƙasa Yusuf Ɗantalle ne suka sanya hannu kan yarjejeniyar a madadin jam'iyyun biyu. A ƙarƙashin yarjejeniyar, ana sa ran 'yan takarar ɓangarorin PDP za su wato fafata kujerun gwamna, majalisar dattawa, majalisar wakilai da majalisun jihohi za su yi takara ne a ƙarƙashin jam'iyyar APM maimakon PDP a zaɓen 2027. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Albishirinku jama'a, ina gabatar muku da shahararren man girkinmu mai daɗin ɗanɗano da ƙarin lafiya. Idan aka ce muku Alrayyan Vegetable Oil, to magana ta ƙare, domin shine na farko kuma shine na ƙarshe in dai a wajen girki ne. Na gamsu da shi, na yarda da shi, sannan ina matuƙar jin daɗin amfani da shi. Sannan ƙarin daɗawa, daɗi, ɗanɗano, ƙamshi, ƙarin lafiya. Sai man girkin Alrayyan Vegetable Oil. Muna da mazubi wanda yake ɗaukan lita 25. Akwai mai ɗaukan lita 10. Sannan muna da lita 5. Na san kuna da tambaya, to kar ku samu damuwa. A duk inda kuke za ku samu Alrayan Vegetable Oil. Shi ne namba ɗaya, shi ne na ƙarshe, shi ya fi dacewa da lafiyan jikinku. Na gode.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar Alhazai a Najeriya ta tabbatar da cewa aƙalla maniyyatan Najeriya 54 ne aka kwantar a asibitoci a ƙasar Saudi Arabia yayin da suke shirin fara aikin hajjin 2026 da ake yi yanzu, yayin da aka riga aka samu mutuwar mutane huɗu. Shugaban tawagar likitocin Najeriya ne ya bayyana haka yayin da yake yi wa manema labarai bayani kan walwala da lafiyar mahajjatan Najeriya a Makka. A cewarsa, NAHCON na amfani da asibitoci biyar masu lasisi a Saudiyya, ciki har da biyu a Madina da uku a Makka, domin samar da ayyukan kula da lafiya matakin farko ga maniyyata.
Asibitocin da ke Madina suna a hotel ɗin Al Shams Madina da hotel na Buna Taiba a yankin Markaziya, yayin da na Makka suke Misfalah da Shara 60 da Niger House da ke Yabalash. Ya bayyana cewa hukumar ta fara aiki a Madina jim kaɗan bayan isowarta Saudiyya a ranar 28 ga watan Afrilu, bayan samun amincewa da lasisi daga hukumomin Saudiyya. Ya ce ba kamar shekarun baya ba inda ake kafa ƙananan cibiyoyin lafiya domin kula da ƙananan matsalolin lafiya da tantance marasa lafiya domin Saudiyya a bana sun amince ne kawai da cikakkun asibitoci ko kuma asibitoci. A cewarsa, rashin waɗannan ƙananan cibiyoyi ya ƙara matsin lamba a kan asibitoci saboda yawaitar marasa lafiya da ke neman magani. Tawagar likitocin ta bayyana cewa fiye da marasa lafiya 24 an tura su asibitocin Saudiyya daga Madina, yayin da sama da mutane 30 aka tura daga Makka, musamman daga asibitin Misfalah wanda ke kula da maniyyata daga kusan jihohi 19. Tawagar ta ce marasa lafiya da ke buƙatar kulawar gaggawa ko ta musamman ana tura su cibiyoyi irin su asibitin King Abdulaziz ta hanyar ayyukan gaggawa na Saudiyya. Jami'in ya bayyana cewa zuwa yanzu an samu rasuwar mahajjatan Najeriya huɗu, kuma dukkansu mata ne. Ya ce mafiya yawan mutanen na da alaƙa da matsalolin zuciya, ciki har da zargin bugun zuciya da ciwon zuciya mai tsanani, yayin da wata mahajjaciya ta rasu sakamakon matsalar hayaniya mai tsanani. A cewarsa, gajiyar da ke tattare da mahajjatan, tsananin zafi da kuma matsalolin lafiya da mutane ke da su tun farko na iya kasancewa cikin abubuwan da suka haddasa rasuwar. Ya ƙara da cewa an sha wayar da kan maniyyatan kan gujewa yawan zirga-zirga ƙarƙashin matsanancin zafi tare da tabbatar da shan ruwa yadda ya kamata. Hukumar ta bayyana cewa tana da ma'aikatan lafiya kimanin 287 a ƙasa, ciki har da kusan likitoci da ƙwararru 80 a fannoni daban-daban. Ita ma shugabar asibitin Misfalah Fatima Sadiq ta bayyana aikin da ake yi a cibiyar a matsayin mai matuƙar wahala saboda ƙaruwa da yawan marasa lafiya. Ta ce cututtukan da aka fi kula da su sun haɗa da zazzaɓin cizon sauro, ciwon jiki, mura, rashin ruwa a jiki da ciwon siga, asma da hawan jini tare da raunuka irin su ƙuraje da yanke-yanke. A cewarta, ana tura likitoci shida a kowane zagaye na aiki a kullum domin kula da yawaitar matsalolin lafiya na gaggawa tsakanin mahajjata. Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta Ƙasa (NEMA) ta buƙaci gwamnatocin jihohi a faɗin ƙasar nan da su gaggauta fara ɗaukar matakan da suka dace don daƙile ambaliyar ruwa. Shugabar hukumar ta ƙasa Mrs. Zubaida Umar ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da shugaban sashen yaɗa labarai na hukumar Manzo Ezekiel ya fitar. A cewar sanarwar, Mrs. Zubaida ta yi kiran ne a garin Yola, jihar Adamawa, yayin ziyarar ban girma da ta kai wa gwamnan jihar Ahmad Umar Fintiri a wani ɓangare na ayyukan da masu ruwa da tsaki suka yi da kuma ƙaddamar da yaƙin neman ɗauki na ƙasa na shekarar 2026 kan bala'o'in ambaliyar ruwa da kuma haɗurran da ke da alaƙa da hakan. Shugabar ta bayyana muhimmancin ayyukan da ake buƙata don rage tasirin ambaliyar, ciki har da sake dawo da tsauraran matakan tsaftar muhalli na wata-wata, share magudanan ruwa akai-akai, ƙarfafawa da tallafawa hukumomin bayar da agajin gaggawa na jihohi (SEMAs), da tabbatar da ƙaddamarwa da inganta aikin kwamitocin bayar da agajin gaggawa a matakin ƙasa. Kazalika, ta ce hukumar ta samar da hanyoyin daƙile ambaliyar da rage bala'o'i masu alaƙa da ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar. Shugabar ta NEMA ta kuma yi kira ga sarakunan gargajiya, ƙungiyoyin addini, ƙungiyoyin matasa da Mata da kafafen yaɗa labarai da kamfanoni masu zaman kansu da su haɗa hannu da hukumar wajen ƙara wayar da kan jama'a wato kan wato daƙile ambaliyar ruwa. A nasa jawabin, Gwamna Fintiri ya yaba wa hukumar ta NEMA kan yadda ake wayar da kan jama'a da wato gabanin daminar bana. Ya kuma tabbatar da cewa gwamnatin jihar Adamawa za ta yi nazari a hankali tare da tabbatar da shawarwarin hukumar domin rage illar ambaliyar ruwa a jihar. Gwamnan ya kuma yaba da irin taimako da hukumar NEMA ke bayarwa a jihar Adamawa a lokacin da ake buƙatar ɗaukin gaggawa. Hakan dai ya biyo bayan hasashen da aka yi cewa sama da jihohi 30 na iya fuskantar mummunar ambaliyar ruwa a lokacin daminar 2026 da muke ciki. Ma'aikatan ƙananan hukumomi a jihar Benue sun fara yajin aikin gargaɗi na tsawon makonni 2 a yau Alhamis kan rashin biyan su albashi da dakatar da ƙarin girma da kuɗaɗen fansho ga waɗanda suka yi ritaya, lamarin da suka bayyana a matsayin wanda ya gurgunta ayyukan ƙananan hukumomi 23 na jihar. Ma'aikatan sun wato matakin ma'aikatan ya biyo bayan cikar wa'adin kwanaki 14 da kuma ƙarin kwanaki 7 da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin Najeriya NULGE reshen jihar Benue ta bayar a baya ga gwamnatin Gwamna Hyacinth Alia. A cikin wata sanarwar yajin aiki mai ɗauke da kwanan watan 13 ga watan Mayun 2026, mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Joshua Ada Adeniya da sakataren jihar Comrade Adeneshi Musa Yusuf, ƙungiyar ta zargi gwamnatin jihar da gazawa wajen magance matsalolin jin daɗi da suka wato da ƙungiyar take buƙata. Ƙungiyar ta ce abin takaici ne yadda gwamnatin jihar ta yi watsi da duk damar da ta ba ta na warware dukkan matsalolin ƙungiyar. Wato ma'aikatan sun buƙaci a gaggauta biyan albashin watan Maris da watan Afrilun 2026 da aiwatar da ƙarin girma da warware matsalolin da suka shafi albashi da kuma baiwa ma'aikatan ƙananan hukumomin da suka bar aiki a shekarar 2011 da 2012 basussukan da suke bi. Ƙungiyar ta ce a wani taro da ta gudanar a ranar 21 ga watan Afrilun 2026 ta ƙudiri aniyar wato sanar da gwamnati matakin ƙungiyar, inda ta ce ba su samu wani martani mai kyau ba. Hakan ya sanya ta umarci dukkan ma'aikatan ƙananan hukumomin da su fara yajin aikin na tsawon makonni 2. Ƙungiyar ta kuma umarci mambobinta a faɗin ƙananan hukumomi 23 da su tabbatar da bin umarnin. A halin da ake ciki, an miƙa kwafin sanarwar zuwa ga shugabannin ƙananan hukumomi, jami'an 'yan sanda da shugabannin ma'aikatan gwamnati na ƙananan hukumomi da kuma ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya reshen jihar Benue. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.